Ku nemi tashan Tumbin Giwa a YouTube, sannan ku danna subscribe. Idan ya fito kuma ku haɗa da alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bidiyon mu cikin sauƙi ba tare da ƙaƙƙautawa ba.
Masu tasowa sukan ji daɗi idan kalansu ya canza daga kalan baƙi zuwa kalan fari, wanda suka fi ganin samari suna cincirindo da kuma tururuwa a kai. Sannan kuma sukan zamanto kamar burgewa ne da jin daɗin yadda kalan fatan su ya juya. Amma sai dai kuma abu guda ɗaya, wannan kalan fatan na ɗan wani ƙaramin lokaci ne kafin shi karan kanshi fatan ya gaji ya gagara ɗaukan kalan. Ga wasu illoli da yake yi, misali kamar haka. A kwana a tashi kalan fatan yakan rikiɗe, ya juye, ya dawo kala daban-daban, wanda wasu daga cikin ƙwayoyin halittan ba za su ci gaba da juran wannan chemical da ake lafta musu ba, wasu kuma za su ci gaba da jurewa. Sai ka ga an samu saɓani, wasu sun ɗauki kalan, wasu kuma sun ƙi ɗaukan kalan. Za su so a ce sun komo irin yanayin su baƙi na da, tunda ba za su iya ɗaukan kalan ba, amma kuma ba za su iya jurewa ba. Hakan ne zai sa su dawo, su ba su dawo baƙin su na da ba, kuma ba su jure a matsayin fari ba. Sai ka ga suna yin jaja-jaja, ƙuraje su ci gaba da fetsowa, ƙafafuwa ka ga kamar an yi gobara. Duk wannan na daga cikin illolin shi. Shi yasa ba gwaninta ba ne a matakin farko don kin ga kin yi fari, kin yi ja ko kuma kin yi wani haske. Zai iya zamanto abin burgewa na wani ɗan ƙaramin lokaci, amma kuma nadama da asaran da ake yi a kai abu ne mai tsawo. Hakan kuma zai iya raba ki da duk wasu samaruka masu tunani, hangen nesa, nazari da kuma hankali. Sai kuma wawaye waɗanda za su bi ki na ɗan wani ƙaramin lokaci kafin su watsar da ke.
A gefe guda kuma kin shiga cikin masu canza halittan Allah da ke kuma faɗa cikin fushin shi. Wannan mummunan ɗabi'a ne wanda ba ɗabi'a na gari ba. Ki yi tunani, idan ke kina yin bleaching, kin ɓaɓɓata fuskanki, kin canza halittanki, to ta yaya ki ƙoƙarin ki dakatar da 'ya'yanki da kuma ahalinki da suke zuwa nan gaba? Wannan mummunan al'amari ne da ba ku daman canza.
Ku nemi tashan Tumbin Giwa a YouTube, sannan ku danna subscribe. Idan ya fito kuma ku haɗa da alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bidiyon mu cikin sauƙi ba tare da ƙaƙƙautawa ba.